Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com da mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji rundunar sojin Isra'ila ta sanar da korar wani mataimakin kwamanda sakamakon rawar da ya taka a kashe jami'an agajin Falasɗinawa 15 a Gaza. Kremlin ta ce shugaba Putin ya bayar da umarnin ƙara wa'adi daga sa'o'i 30 na tsagaita wuta a yaƙin Ukraine yayin hutun Ista. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta dakatar da jam'iyyar tsohon shugaban ƙasa Joseph Kabila. Yayin da wani rahoton asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce yaro ɗaya cikin uku a Najeriya na fama da rashin ingantaccen abinci. Jihar Katsina guda ce daga cikin jihohin ƙasar da ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki tsakanin yara 'yan ƙasa da shekaru 5.
Goyon harko na kai ta lokacin kafin a buɗe 'yan ɗaki, na je kai ta da aka auna sai aka ce tana ɗauke da cutar tamowa.
Ya yi zawo da masassara ita ke damun shi. Jikin shi ya yi yaushi.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na lafiya zinariya, muna kuma tafa da taɓa kiɗi taɓa karatu bayan kun saurari labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Rundunar sojin Isra'ila ta sanar da korar wani mataimakin kwamanda sakamakon rawar da ya taka a kashe jami'an agajin Falasɗinawa 15 a Gaza. Binciken Isra'ila ya bankaɗo kurakurai da dama da suka hada da karya doka da kuma rashin bayar da rahoton abin da ya faru. Ta ce dakaru sun buɗe wuta ne saboda fargabar barazanar abokan gaba. Sanarwar ta ƙara da cewa shida daga cikin waɗanda suka jikkata membobin ƙungiyar Hamas ne. Wani bidiyo da ɗaya daga cikin jami'an jinyar ya ɗauka ya nuno jerin gwanon motoci cikin dare da hasken fitilar da ke nuna alamun aikin agajin gaggawa. Shaidar da ta ƙaryata bayanan da Isra'ila ta bayar game da abin da ya faru.
The bodies of the victims could only be recovered several days later, buried in shallow graves.
Wakilin BBC ya ce an gano gawarwakin waɗanda abin ya ritsa da su bayan wasu kwanaki binne cikin wani kabari, abin da ya fusata ƙasashe. Sannan hukumar agajin Falasɗin ta Red Crescent ta zargi yunƙurin ɓoye laifi. Kremlin ta ce shugaba Putin ya bayar da umarnin a ƙara wa'adi daga sa'o'i 30 na tsagaita wuta a yaƙin Ukraine yayin hutun Ista. Wa'adin zai ƙare cikin dare, amma ɓangarorin sun bayar da rahotannin ci gaba da rikici. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce Rasha ta karkatar da hare-harenta zuwa Pokrovsk da Siversk a gabashin Ukraine. Ita ma Rasha ta zargi Ukraine da kai hare-hare.
In a statement, Russia's defense ministry claimed that all its forces
Wakilin BBC ya ce a cikin wata sanarwa ma'aikatar tsaron Rasha ta yi iƙirarin cewa gaba ɗaya dakarunta na biyayya ga tsarin tsagaita wutar. La'akari da yadda Ukraine da Rasha suke zargin juna, akwai yiwuwar tsagaita wutar zai yi wahala. Sojojin Colombia sun ce ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai na amfani da jirage marasa matuƙa wajen kaiwa abokan hamayya hari. An kaiwa ofisoshin 'yan sanda da sansanin sojoji da kuma fararen hula a faɗin ƙasar aƙalla hare-hare fiye da 60. Mahukunta sun ce ƙungiyoyin 'yan tawayen FARC da ELN na horas da mayaƙa yadda za su yi amfani da makaman da aka ƙera a gida domin su samu damar karɓe ikon muhimman wuraren da ake haƙar ma'adanai da hada-hadar ƙwayoyi ba bisa ƙa'ida ba. Sojojin Colombia na ƙoƙarin daƙile barazanar. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta dakatar da jam'iyyar tsohon shugaban ƙasa Joseph Kabila. Sanarwa da ma'aikatar harkokin cikin gida ta fitar ta zargi PPRD da alaƙa da ƙungiyar M23 wadda ruwan da ke goyon baya, wadda kuma ta karɓe yankunan gabashin Congo da dama. Mr. Kabila ya ziyarci birnin Goma, yankin da 'yan tawayen suka yi sansani, bayan ya yi gudun hijirar kusan shekara ɗaya. A baya-bayan nan ya karyata alakarsa da ƙungiyar, amma jam'iyyar PPRD bata ce komai ba. Papa Roma Francis ya taya dandazon jama'a barka da Easter a fadar Vatican duk da jinya da ya fama da ita a baya-bayan nan.
Ya gabatar da takaitaccen jawabi yana zaune a kujerar da ke fuskantar dandalin St. Peters. Wani jagoran addini ne ya gabatar da addu'o'in gargajiya na Urbi et Orbi a madadin Papa Roma Francis. An zagaya da mai shekaru 88 ɗin harabar dandalin yayin da yake ɗagawa dubban masu ibada hannu. Tun da fari ya gana da mataimakin shugaban Amurka JD Vance, wanda mabiyin ɗariƙar Katolika ne.
Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua, Maestro.
Papa Roma Francis ya ce, "'Yan uwana maza da mata, barkamu da lokacin Ista." A baya, Papa Roma ya soki tsarin gwamnatin Trump a kan 'yanci rani. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To bayan kun saurari labarin duniya, yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da ni Haruna Shehu Tangaza. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Albajiri.
To barka da zuwa.
Barka ka dai.
To ina ganin ba da ɓata lokaci ba, Malam Abdulsalam, labari na farko shine za mu kawo masu saurare ci gaban labarin da muka yi a wannan filin a makon jiya na wata mata 'yar Najeriya wadda ta yi bikin zama mace ta farko da ta shiga jirgin sama a ƙauyensu.
Na'am, wato wadda ke yankin al'ummar Ibo na kudu maso gabashin Najeriya ɗin nan.
Kwarai da gaske Wannan mai suna Gold Chinyere Ike.
Eh, haka.
To kasan a makon jiya ɗin mun kamar mun ambato yadda masu sharhi ke cewa watakila wannan bikin da ta yi da kuma yadda a bidiyon wannan bikin da ta yi Ya karaɗe shafukan sada zumunta ya kama jan hankalin jama'a.
Ya karwaɗe.
To watakila idan kamfanin jirgin ya gani zai iya yi mata wata kyauta ko ma ya ba ta wata kwangila ko wani abu.
Haka ba sai gashi kuma Haka ne, ta yi wannan biki a gaban 'yan amin kenan.
Sai gashi kuma hakan ta kasance. A gaban 'yan amin. Sai gashi kamfanin jirgin nan ya tura tawaga.
Na'am, musamman.
Ta niƙi gari har zuwa garin Mbala da ke ƙaramar hukumar Umuneci da ke jihar Abia.
Na'am. Haka ne, tana nan wato in ka wuce karan shanu ta kan express kenan ba.
Na'am.
Yana nan wani gari ne kan tsauni.
Kai yankin ka ne kawai, kamar ka je gida, kamar na kai ka gida.
Ina kallon garin ma da fuska a zuci.
Da kyau. Allah sarki. To sai ga wannan tawaga ta je wannan ƙauyen domin isar da saƙon kamfanin jirgin da kuma shugaban kamfanin zuwa ga ita wannan Cinyere.
Na'am.
Aka ko shirya ƙasaitaccen biki domin tarbar wannan tawaga.
Na'am. Na'am.
To kuma da suka zo sai aka shirya ƙasaitaccen biki wanda ma ya fi wancan na Wanda ta yi, don wannan akwai wata tawagar makaɗa na gargajiya.
Wanda ta yi. Na'am.
Kila ma ka san irin rawar da suka yi.
Eh, wanda suke yi da abin nan.
An gayyato tawagar makaɗa na Egede.
Na'am. Na'am, Ai fitattu ne a yankin al'ummar Igbo.
Sun ka cashe in gaya maka. Yana nan Kwarai da gaske suna ta yi, kaga yadda ake ta cashewa in gaya maka.
A'a, lalle.
An sha biki sosai.
Ga bidiyon nan yana.
Kwarai da gaske, shi ma ta saka a shafinta na TikTok.
Na'am. Lalle.
Zuwan da ita wannan tawaga ta ya faranta wa mutanen garin sosai, domin kaga bikin ya tashi daga zama na ita kanta Gold Ike ya zama na ƙauye gaba ɗaya.
Nan daga garin gaba ɗaya ta fito da garin.
Kwarai da gaske. To shine kuma sai shi kamfanin jirgin ya ce ya bata tikiti guda biyu na tafiya zuwa da dawowa a kowane birni take son ta je.
Na'am. Na'am. A Najeriya ko har wajen ƙasa?
A cikin Najeriya.
Na'am, eh.
An ba ta wannan tikitin.
Sannan kuma aka ba ta wasu kyaututtuka haka, tsaraba haka, kamar a ce watakila riga ko wani agogo haka yawa, Ire-iren su dai suka bayar, sannan suka yi jawabi a madadin shi shugaban kamfanin jirgin, sannan suka yi godiya.
Hana sallah, hula, hula hana sallah. Na'am. Kaga wannan abu ya jawo mata kwarjini, ya jawo garinsu kyakkyawan suna.
Ƙwarai da gaske. To shine sai aka tambayi ita Gold Ike, aka ce mata to yanzu waɗanne garuruwa ne za ta je da waɗannan tikiti guda biyu da aka bata?
Na'am. Na'am.
To shine sai take cewa a'a, ai dama tafiyar farko ta yi ne daga nan jihar Abia zuwa Legas.
Eh.
Yanzu za ta sake komawa Legas.
To.
Sannan kuma akwai wani birni da take maitar zuwa, take koyo shi burin ta ga ta je.
Na'am.
To shi ma za ta je shi.
Wannan wani birni ne?
Wato birnin tarayya Abuja.
Allah. Ai fa.
Shine yanzu ma sai ta yi ƙarin haske a kan abin da ya ƙara ƙayatar da ita har ta cewa lalle wannan shiga jirgin wani babban abu ne a rayuwarta.
Na'am. Na ci gaba ko na'am.
Domin ta ce lokacin da suke can sama sai ta ga sama ba yadda take ganin ta ba.
Oh, ta ga sararin samaniya wani iri.
Eh, ka san idan ka hau, idan aka wuce giragizai aka je sararin, to giragizan su za su koma ƙasa, kai kuma kana sama gare su.
Eh. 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 Eh.
Sai ta ce to a nan ƙasa kana ganin giragizai a sama.
Haka fa. Na'am.
To kuma ita sai ta ga yanzu giragizai ne a ƙasanta, ita ce a sama.
A ƙasa.
Sai ta ce lalle wannan abin ya tsaya cikin kanta.
Haka.
Sannan kuma sai ta ce ba za ta iya daina tunani ko daina mamakin yadda ta ga jirgi wani irin shirgege da shi, ga kuma kaya ga mutane, amma kuma ya tashi ya hau saman iska yana tafiya.
Mm. Eh. Ya hau sama. Lalle wannan baƙuwar hawa jirgin ce.
To ta ƙwarai da gaske ta ce lalle wannan ya tsaya mata a rai kuma bata daina mamaki ba haka nan har yanzu.
Mm. Na'am.
To ka ji dai inda labarin Cinyere ya tsaya na ta garin Umuneci na jihar Abia ya tsaya game da wannan bikin da ta yi.
A ta garin Umuneci. Na'am. To, Malam Haruna, ni kuma wani labari ne na shigo zauren da shi na wata mata da ta yi balulluɓa, ta yi damfara a na tsawon aƙalla shekaru 16 a ƙasar Spaniya.
To, To a wace ƙasa? Na'am,
To, wannan mata tana aiki ne a wani kantin sai da kayayyaki. To, sai kuma aka yi fashi a wannan kanti a garin Andalusia na ƙasar ta Spain.
na'am. To, haka.
To, bayan aukuwar wannan al'amari sai ta samu damuwa har aka duba ta aka ga cewar tana da wasu matsaloli na ji ko na magana.
Mm. Eh, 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 kamar ta kurumce haka ko ta zama ta bebance ta zama bebiya.
Ta kurince ko bebance, eh, magana ne mata wuya.
Eh, eh,
To, saboda haka sai aka tausaya mata aka sa ta a cikin jerin masu samun tallafi na irin wannan larura a ƙasar.
Eh, tun da ka ga wurin aiki ta samu wannan matsalar, to kaga can kamfanoni musamman na inshora suna da hakki a kansu na su riƙa ba mutum wannan tallafi na kuɗi a duk shekara ko duk wata domin wannan abin da ya same shi.
Na'am. Eh, to kuma bayan kwashe shekaru da dama, 16, eh, ana ansa waɗannan kuɗi bebiya.
Har 16. Tana a zaman bebiya. Na'am.
Ashe balulluɓa take tana ba bebiyar ba ce.
Ba bebiya to a kawai ta ja bakin ta gum ne.
Eh, in ta zo wurin aiki sai ta gum, sai dai ta riƙa aiki da ishara.
Eh, to, to, ikon Allah.
Nan kuma tana karɓar kuɗi, amma kuma in ta bar wurin sai kuma ta ci gaba da magana da eh, dan binciken da suka gudanar ta nuna binciken nasu ya nuna cewa tana magana da makwabtanta da sauransu, tana hira, tana magana da waya da sauransu.
Ta kama magana yadda aka ikon Allah. Mm.
Bayan da shi kamfanin inshoran ya sa a bincike suka gano wannan.
Wato daga baya dai kila ko wani ya ƙyanƙyasa musu ko kuma suka ce kai duk wanda ake dai akwai dai yadda aka yi watakila.
Eh. Eh, a'a, sun bi sawun abin ne, ka san su kamfanonin inshora sukan yi abin da sukan yi bita su ga to wannan da ake ya larurarsa tana nan ko kuwa ko ta gushe, dan kasi ta kashe kuɗi ana rage masu riba.
Mm. Ko ta gushe haka. Eh, haka.
To a hakan ne suka shiga bincike sai suka samu wasu mutane suka yi basaja aka same ta a wani guri, suka ce Allah ina te masu kwatancin wani gidan abinci da ke kusa da wajen.
Mm. To,
Te masu kwatance raɗam cikin harshen Sifaniyanci cewa in kuka yi nan sai ku yi nan, da kun yi nan sai ku bi kaza waje kaza ga gurin nan.
ikon Allah. Kila ba suna bidiyo da wayar su bata sani ba.
Eh, suna te masu kwatanci raɗam. Ai fa suka kafa shaida shine suka kai wa kamfanin inshora.
Wayyo. Mm.
Ai fa sai suka nufi kotu da wannan shaida hujja.
To,
Aka kama ta da laifi cewar ta yi zamba.
Ta shekara 16.
16 tana ansa waɗannan kuɗaɗe. Aka yanke mata hukuncin cewa ta aikata laifi.
Na'am.
To kuma har ila yau bayan an tabbatar da wannan sai ake hangen kuma za a sake shigar da wata sabuwar ƙara a kan ta biya waɗannan kuɗaɗe da ta yi ta ansa ba bisa ƙa'ida ba na tsawon waɗannan shekaru 16.
Kuma kila za a ɗaure ta.
Eh, ba mamaki.
Kuma ta biya kuɗin.
Eh, hukunci dai zai tabbatar da hakan.
Lalle ita wannan Ƙwarai kuwa, wannan wayon bai mata ba.
An yanka ta tashi. Bai mata ba.
To sai mu ce in kunne ya ji ta tsira ga masu tunanin yin irin wannan zamba a wurin aiki.
ganga jiki
To alare ne, bari in ce daga ƙasar Spain bari mu wulla mu yi gabas mu je ƙasar China.
Na'am.
Ka san su mutanen China mutane ne da suka yi shura wajen harkar kasuwanci da ba sa wargi da hanya da abu na kasuwanci koya yake na samun riba.
Haka ne. Sosai.
Ko a wata ƙasa suka ga ana wani abu za su iya zuwa su yi su kafa irin wannan a wannan ƙasar masu kila masu fi 'yan ƙasar samun riba.
Sosai sosai.
Na tuna yadda aka yi batun rini a Kano da 'yan China.
Haka, na'am.
Har da addu'o'i Allah.
Haka ta yi.
Eh, to wannan kasan ana takun saƙa tsakanin China da shugaban America Trump wanda ya ƙaƙaba ma China haraji mai mugun yawa fiye da kashi 100% kan kayan China.
Subhanallah.
To kasan ana wannan takun tsaka tsakanin ita ma ta ƙara ma kayan America haraji kuma ta samu wasu kamfanoni takunkumi.
Tafa.
To dama tun lokacin a shafukan sada zumunta su wasu 'yan ƙasar China sun kama shagube cewa su wannan ma za su yi amfani da shi su ya buɗe musu wata ƙofar kasuwanci.
Wato ya zama gobarar titi.
Eh, ya zama gobarar titi, har wani yake nuna wai ga su sunan sun yi wasu riguna na "Say no to China, China goods", wato kada ka sai kayan ƙasar China. Wai sun tura America ana ta sai ana ta rububi.
To.
Eh, wai su suka ƙera rigunan masu rubutun kada a sai kayan ƙasar China suka tura America don a saida.
Wato a tuntuɗa ƙasar Amurka ɗin dai.
Eh, to kaga wai kamar wannan ya zama zai iya zama, ya zama musu ƙofar kasuwanci. To wannan kamar kwatance ne ake ce haka zai iya faruwa.
Na'am.
To sai gashi ashe a cikin gida abin ya faru.
To.
Sakamakon haka sai aka yi don ɗewai kamar muzantawa da kuma ƙasƙanta shi shugaban Amerika Donald Trump, sai aka yi wani buroshi na wanke masai
To. Na'am.
da siffar shi Trump.
A'a, to.
Shi wannan kasan yana da gashi suma kamar ɗorawa ko haka ruwan rawaya haka.
Suma. Na'am.
To shine sai aka yi abin nan da kalar sumar tasa, shi buroshin da kalar sumar tasa, ƙasan kuma na buroshin da fuskar shi.
Da fuskar To.
Sai ko buroshi kawai yayi kasuwa in gaya maka.
A.
To yanzu shi wannan buroshin na wankin makewayi na Trump ya fi kowane irin buroshi a China kasuwa.
Na'am. Na'am. Kasuwa, na'am.
Yanzu yana nan an yi shi da yawa a ƙasar China. Ana ta saidawa. Ka gan su nan da yawa ga su nan Birjik.
Ga su nan fa. Eh, hakika. Da kalar sumar shi shugaban Amurka.
Trump Da kuma fuskar shi.
Fuskar shi, eh, ga yanan ga yanan a hoto, ga yanan raɗam.
To ka gani, yawa, To shine wai shi kenan har da hannuwansa da ƙafafu ma ka gani. To shine sai su dinga amfani don a dinga amfani da Trump ana wanke makewayi da kashi da sauransu.
Da sauransu. Kak.
To yanzu ka ga yanzu su masu wannan takunkumin kasuwancin ya buɗe wata kafar kasuwanci ta daban ga su 'yan China.
Kamfani. Eh, wato in an hana ihu a nan ba a hana aha a can ba.
Aha, to ka gani yanzu duka waɗannan wannan buroshin yana nan yana ta waɗari a shafukan sada zumunta a ƙasar China, musamman TikTok, ka san can ya samu asali.
Na'am, eh.
To ana sai da shi wannan buroshi ne wato kashi biyu ne.
Na'am.
Akwai wanda ake saidawa yuwan 13 da sule 9 wanda yake daidai da abin nan dala 1 da santi 90, wato dala 2 ba santi 10 kenan.
Na'am. Eh, a naira fa kuma.
A naira wato za mu iya ciya kenan kusan naira 3,000 ko 3,100 ko da 200 haka.
Na'am, eh.
To haka akwai kuma wanda aka saida yuwan 18.
Mai tsada kenan.
Eh, shine da sule 9 wanda yake daidai da dala 2 da senti 60.
Na'am.
Wato shi kuma kaka kila zai iya tasan mu kusan naira 4,000 kenan a kuɗin Najeriya. To kaji yadda ake sai da shi wanga buroshi na Trump na wankin makewayi a ƙasar China.
Najeriya, na'am. Kai.
Saboda lokaci ina ganin a nan za mu naɗe tabarmar shirin na wannan makon. A madadinka ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
To a gaishe da Haruna Shehu Tangaza da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu, kuma a gaishe da Abdulsalam Ibrahim Ahmed. Yanzu ƙarfe 9 saura kusan minti 10 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Habiba Adamu da filinmu na lafiya zinariya.
Masu sauraro, Habiba Adamu ke muku sallama a cikin shirin lafiya zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na yau shine na farko a jerin shirye-shirye da za mu ɗauki wasu 'yan makonni muna kawo muku akan matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a tsakanin yara wanda ake cewa tamowa. A Najeriya, ƙasar da tafi kowace yawan al'umma a nahiyar Afirka, yaro ɗaya cikin kowane uku ne ke fama da matsanancin yanayin rashin abinci, wato kimanin yara miliyan 11 kenan na ƙasar. Rabin waɗannan yara, wato kashi 50 cikin 100 ne ke kuma fuskantar matsanancin ƙarancin abinci mai gina jiki, lamarin da ke iya kaiwa ga salwantar rayuka. Waɗannan alƙaluma na ƙunshe ne a cikin wani rahoto na asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, da aka fitar a watan Yunin shekarar 2024. Abokiyar aiki na Umaima Sani Abdulmumin na ɗauke da ƙarin bayani.
A karon farko, rahoton mai taken rashin samun abubuwan gina jiki a farkon shekarun ƙuruciya ya yi bayani kan makasudin rashin samun abubuwa masu gina jikin da tasirin hakan akan ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 5 a duniya da kuma al'umma mafi rauni a ƙasashe kusan 100 na duniya. Asusun ya ƙara da cewa yara miliyan 181 'yan ƙasa da shekara 5 ne ke fuskantar matsanancin ƙarancin abinci a faɗin duniya. Kuma Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe 20 da ke da kashi 2 bisa uku, wato kashi 65 cikin 100 na yara miliyan 181 da ke fama da rashin abinci matuƙa a duniya. Haka kuma yara huɗu cikin biyar masu fuskantar wannan matsalar ana ba su ruwan nono ne kawai ko madara da wani nau'in abinci mai ƙara ƙarfi da aka fi ci kamar masara, shinkafa ko alkama da sauransu. Yayin da ƙasa da kashi 10 na waɗannan yara ne ake ba su kayan marmari da ganyayyaki. Inda ƙasa da kashi 5 ɗinsu ne ake baiwa abinci mai gina jiki kamar ƙwai, kifi, kaza ko nama. Asusun na UNICEF ya ambato wani rahoto na gwamnati da ƙawayenta wanda aka fitar a baya-bayan nan da ya bayyana cewa kusan mutane miliyan 32 ne suka fuskanci ƙarancin abinci a jihohi 26 na ƙasar a tsakanin watan Yuni zuwa Agusta na shekarar 2024. UNICEF ya bayyana cewa a Najeriya da kuma a duniya, abubuwa da dama ne suka sanya ƙananan yara ke fuskantar matsanancin ƙarancin abinci, waɗanda suka hada da tsarin samar da abinci da ya gaza wurin samar wa yara abinci mai gina jiki, mai kyau da kuma basu wasu zaɓin. Wasu ƙarin dalilan su ne iyalai ba sa iya sayan abinci masu ɗauke da sinadaran da ke gina jiki, yayin da iyaye ba sa iya sauya yadda suke ba da abinci zuwa mai inganci kuma su ɗore da hakan.
To jihar Katsina ta kasance ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da ke fuskantar matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a tsakanin yara 'yan ƙasar shekara 5. Kuma shirin lafiya zinariya ya kai ziyara jihar, ga abin da na tattaro a can.
A nan ina ƙauyen 'yan ɗaki da ke gabashin jihar Katsina. Kuma ina wani gida domin yin magana da matar gidan. Malama, me sunanki?
Sunana Maryam Murtala Sani.
'Ya'yanki na yanzu?
Guda biyu.
Kamar me yake damun su?
Gaskiya suna ɗauke da cutar nan ta matsalar tamowa, tunda kowace ba wadda ban an san mata ba, har wannan ma ina an san mata. Madara Plumpy ta kwamsu.
Kamar ya aka kika gane suna da tamowa?
To zuwa na farko, goyon farko na kai ta lokacin kafin a buɗe 'yan ɗaki, na je kai ta.
Da na je kai ta an so mata magani, aka auna sai aka ce tana ɗauke da cutar tamowa. Sai suka bata madarar kwamuso, suka ce in dinga zuwa ina an san mata duk sati. Ina zuwa suna bata kwara 14, duk kullum kwara biyu biyu ake bata su uku a rana. Ita yanzu shekarar ta 3, tunda yanzu ma ta yi ƙiba lahiya lau, ba a cewa ma ta taɓa shan madarar kwamuso.
To ita kuma ta biyun batun yaushe take fama da tamowa?
Fara an san mata zani kai tsawon wata 2 kenan.
To da kika je asibitin sun miki bayanin cewa ko ga abin da ya kawo tamowa?
I, sun ce akwai matsalar yunwa da wadataccen nono, in babu shi yana kawo matsalar tamuwa. Sun ce ga irin abinciccikan da za ni bata su ne za su kawar da wannan yunwai. Ina bata kuli da madarai, kuma sai kwakko in sanya mata garin kuli in daka in bata. Yana ni kuma ina cin abinci haka special duk wanda na samu.
A nan ina asibitin 'yan ɗaki da ke jihar Katsina, inda suke kula da yara masu fama da cutar tamowa. Ga ma'aikatan lafiya da takardu da kwamfutocin tafi gida gidanka suna ta aiki na shigar da bayanai. Ina iya ganin gadajen yara ƙanana haka a gefen ɗakin, a tsakar ɗakin kuma an baje tabarmi manya. Ga wasu mata nan a zaune da ƙananan yara. Gani tare da ɗaya daga cikin iyaye mata da ke wannan wuri, wannan asibiti. Malama, zan son sunanki?
Karima.
Me kika zo yi a nan?
Yaro na kawo.
Kaman me ke damun shi?
Lokacin nan ya yi zawo haka mai abin ga atini atini da masassara ita ke damun shi.
Me kuke zo yi a nan?
An san madara saboda ragewa da yi. Jikin shi ya yi yaushi, yana buƙatar taimakon abin ga madara.
Su ma'aikatan asibiti ne suka ce miki yana buƙatar taimakon madara, ko kuka ke kike ganin ya dace a bashi madara kika zo nan?
A su dai, ai sai an kawo shi an mashi awo sannan kin gani a ɗauke shi. Idan da bai da ita da ba a ɗauka shi. To sai da aka kawo shi aka auna shi aka tabbatar da yana da ita, shi yasa aka ɗauke shi aka ba shi.
Kamar wannan ne zuwan ki na farko?
A wannan an sa ta huɗu ce zani.
To ya kike ganin jikin nashi?
Alhamdulillah, jikin shi ganin ya fara samun sauƙi.
To a nan ga ɗaya daga cikin ma'aikatar jinya da ke kula da wannan ɓangare na karɓar magungunan tamowa don taimakawa yara masu fama da ciwon tamowa. Wanne mataki kuke bi tantance cutar tamowa sannan kuma tare da ba su magani?
To idan mata suka zo, da yake muna da waiting area inda suke zuwa su zauna baki ɗaya. To a nan wurin idan suka zo, malaman mu za su je can wurin, muna amfani da abin aunawa dan za a auna su in sabbi ne, ana duba wanda ke ciki sai a ɗauko su. Muna da sabbi, muna da tsahi, duk can wurin muke aje su. Sai a ɗauko in sabbi ne da tsaffin, sai a kawo su na wurin screening area, wurin anthropometric inda ake auna auna, a yi masu awon tsawo, awon nauyi da awon damtsa. Idan aka yi masu daga can wurin kuma in sabbi ne za a cike masu kati, sai a kawo mana nan wurin consultation area. To nan wurin kuma za mu yi masu vitals da komai da komai, za mu tambaye su abin da ke damun su. Idan akwai buƙatar yin awon jini za mu ba da a taya a maida a awon jini, sai a maido mana sai mu yi. To daga nan wurin idan sabbi ne za mu tura su wurin registration inda ake rubuta number, za su je za a ba su number, sai su je wurin inda ake ba da kwamusan su je su ansa da magungunan sai su tafi gida.
To duka duka abin da ya sawaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Sai mun haɗu a mako mai zuwa inda cikin yardar Allah za mu zo muku da cikakken bayani daga bakin likita kan matsalar tamowa. Amma kafin sannan za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com don sake jin shirin na yau da ma waɗanda muka yi a baya. A madadin abokiyar aiki na Umaima Sani Abdulmumin, ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC ke fatan ku kasance cikin ƙoshin lafiya.
To a gaishe da Habiba Adamu da filinmu na Lafiya Zinariya. Idan kuka duba shafinmu na intanet a bbchausa.com, a ɓangaren wasanni mun wallafa a Manchester United na son musayar Rashford da Watkins, sannan Man City na zawarcin Diego Costa. Akwai kuma labarin da ke cewa yadda wani zaki ya kamo yarinya daga cikin gida a kusa da gandun dajin Nairobi a ƙasar Kenya kuma ya cinye ta. Sannan mun wallafa yadda za a kauce wa sanƙo. To kafin misalama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka ji. Kun ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta sanar da korar wani mataimakin kwamanda sakamakon rawar da ya taka wajen kashe jami'an agajin Falasɗinawa.
Sannan Kremlin ta ce shugaba Putin ya bayar da umarnin a ƙara wa'adi daga sa'o'i 30 na tsagaita wuta a yaƙin da Rasha take fafatawa da Ukraine. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Fatawul Muhammad, Zulaiha Abubakar ke cewa mu kwana lafiya daga sashen Hausa na BBC.